Da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Bankunan kasuwanci a Najeriya sun ciyo bashin naira biliyan 240.57 daga Babban Bankin Najeriya. Bayanai daga babban bankin sun ce waɗannan bankuna sun ciyo bashin sama da naira biliyan 240 domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Bankunan sun ciyo bashin ne daga CBN ta hanyar Standing Lending Facility (SFL), wani ma'auni na ƙayyade kuɗin ruwa. Bankunan kasuwanci da suka haɗa da Access Bank, First Bank da United Bank for Africa sun yi amfani da tsarin Babban Bankin Najeriya na Standing Lending Facility (SFL) domin samun kuɗaɗen ci gaba da ayyukansu. Tsarin Standing Lending Facility wani tsari ne wanda manyan bankuna suke ba bankunan kasuwanci wanda suke fama da matsalar kuɗi ta wucin gadi bashi na ƙaramin lokaci. Hakan yana ba bankuna dama su yi amfani da kuɗaɗensu wajen harkokin, sannan su cike giɓin da suka samu a ƙarshen kowace rana. A cewar bayanan da aka samu daga CBN, bashin da bankuna suka ci ta hanyar SFL ya kai naira biliyan 240.57 ya zuwa ranar Laraba 11 ga watan Afrilu 2023. Wannan adadin ya zarce da kaso 204.71% kan bashin naira 78.5 biliyan da bankunan suka ci zuwa 12 ga watan Disamban 2022, cewar rahoton Business Day. Karuwar cin bashi ta hanyar SFL bai rasa alaƙa da sauya fasalin kuɗi da aka yi, wanda ya sanya aka samu ƙarancin kuɗi domin kwastomomin bankuna sun daina ajiye kuɗinsu a banki sun koma ajiye kuɗaɗensu a gida. Babban Bankin Najeriya a ranar 22 ga watan Oktoban 2022 ya sanar da cewa zai canja fasalin Naira 200, Naira 500 da Naira 1000, sannan za su daina yawo daga 15 ga watan Disamban 2022. Bankin ya umarci bankuna da su kai tsofaffin kuɗinsu zuwa CBN. Kwashe tsofaffin kuɗi da CBN ta yi daga bankuna ya taimaka wajen shiga matsin da bankunan suke ciki. Bankuna suna buƙatar tsabar kuɗi domin gudanar da ayyukansu, tun daga kan biyan kwastomominsu, zuba jari, bayar da bashi da sauransu. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.